Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu da muke tafe da shi daga alaƙar da take tsakanin wato ƙasar Rasha da kuma wato Burkina Faso a wannan lokaci. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi. Babu shakka, mai sauraro, wannan alaƙa da take tsakanin wato ƙasar Burkina Faso da kuma ƙasar Rasha alaƙa ce wadda take tsakanin wato ƙasar Nijar ɗin da kuma ƙasar Rasha. Alaƙa ce wadda take tsakanin wato ƙasar Mali da kuma wato ƙasar ta Rasha. Sai dai tun a baya wato suna tunanin cewa wato ƙasar Rasha za ta shiga wato ƙungiyar wato AES da Nijar da Burkina Faso da ƙasar Mali. Sai dai kawo har yanzu wato ƙasar Rasha ba ta tabbatar da hakan ba, amma babu shakka akwai kyakkyawar alaƙa da take tsakanin wato ƙasar Rasha da kuma wato waɗannan ƙasashe guda uku. Masu sauraro dai, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran nan. Amma mai sauraro, idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa. Domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ya mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Wanda kuma ko da yaushe ƙasashen duniya na kallon wato wannan alaƙa da take tsakanin wayannan ƙasashe na wato AES, wadda wannan alaƙa da take tsakanin nasu da ƙasar Rasha. Wanda kuma babu shakka duk bayan lokacin da aka kulla wannan alaƙa, wato ƙasashen AES ɗin suna samun wato tallafin wato makamai wanda suke yaƙi da wato 'yan ta'adda wato a kafatanin ƙasashen nasu wanda suke fama da wato matsalolin wato hararen 'yan bindiga da masu iƙirarin jihadi har da ƙungiyar Boko Haram. Wanda kuma wannan tallafi na kayan yaƙi da suke samu daga ƙasar Rasha, babu shakka yana tallafa musu wajen wato kawar da ta'addanci, wanda kuma a yanzu haka wato yake ƙara wato samun nasara da kuma wato tsagaita wato wannan harare da ake fuskanta a shekarun baya kafin wato waɗannan sojoji su karɓi wato mulki a ƙasashen na wato yankin Sahel. To mai sauraro, me za ka ce game da irin wayannan tallafi da ƙasashen na Nijar da Burkina Faso da ƙasar Mali ke ci gaba da samu ga wato ƙasashen nasu daga wato ƙasar Rasha, wanda babu shakka ke tallafa masu wajen yaƙi da masu iƙirarin jihadi da ƙungiyar Boko Haram wadda wato 'yan bindiga? Mu dai mai sauraro, nan muka kama ƙarshen wannan labarai da muke tafa da shi. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da dumi su. Sannan kada ka manta ka mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.